Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na hawan angwanci wanda Musa Mustapha Mai Nasara Ƙofar Nasarawa Allah ya bashi ikon angwancewa da amaryarsa. A sakamakon nuna farin ciki da murna aka shirya hawan angwanci na dokuna baya ga ɗaurin auren da aka gudanar a ranar 6 ga watan Safar shekarar 1446, wadda ta yi daidai da 11 ga watan 8 na shekarar 2024. Sai ku biyo mu don ganin yadda hawan angwancin ya kasance a yayin gudanar da shagalin bikin. Masu kallon da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, wannan shine lokacin da angon yake cikin ɗakin mahaifinsa na gidansu inda ake kintsa shi domin ya fito cikin ado game da kyakkyawar kamala mai ban sha'awa da kuma ban ƙaye. Gashi nan dai inda ake kintsa shi ana sa masa rigunan alfarma na sarauta wanda suka haɗar da aganiya, tsamiya, alkyabba, rawani, ɗan kura da ko mai harsa, inda bayan kintsa shi ne ake sa ran fitowarsa domin tarbarsa daga wajen abokai don zagayawa cikin ƙwaryar birnin Kano a kan dawakai domin a taya shi murnar bikin nasa gami da faranta wa 'yan uwa da abokan arziki. Waɗannan su ne iyayen ango, kakannin ango, yayyen ango da ƙannen ango da dai sauran maƙota abokan arziki, inda su ma suke nuna farin cikinsu game da yadda aka samu nasarar ɗaurin auren ake kuma shagalin biki a daidai wannan lokaci, gami da ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna musu lokacin bikin ɗansu Musa Mustapha Mai Nasara Ƙofar Nasarawa. Kamar yadda kuke gani, a yanzu dai a iya cewa ango ya fito daga cikin ɗakin da aka kintsa shi domin zuwa ya gaida mahaifansa, iyaye maza da mata, domin girmamawa. Kamar yadda kuke gani a wannan tasha ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma, mai haɗa shirye-shiryenta a Kanon Dabo a unguwar Sharaɗa akan titin Hauren Wanki, jikin filin Mahaha, kusa da gidan Malam Aminu Kano, ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa. Ga ango nan a daidai wannan lokaci tare da mahaifinsa da 'yan uwansa da dai sauran abokan arziki domin goya masa baya na wannan farin ciki game da ɗaurin auren da ya gudana a wannan rana. Masu kallon da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, wannan shine dokin da aka caɓa masa ado domin hawa ya zagaya cikin ƙwaryar birnin Kano, inda al'umma, 'yan uwa da masoya suke jiran fitowar tasa daga cikin gida domin nuna ƙauna gami da taya shi murna. Nan kuma wani yaro ne wanda ya kasance ƙanin ango ƙarami, shi ma a kan doki domin taya angon murna. Duk da haka, wannan ma ƙanin ango ne wanda ke fafutuka wajen goya masa baya tare da jan tawagar mahaya dokunan don zagayawa angwancin bikin. Inda a halin yanzu ango ya fito domin ya hau dokinsa, a tare da shi akwai 'yan rakiya waɗanda suka haɗar da yayyensa mata da kuma ƙanne. Wannan shine angon. Wannan shine ango Musa Mustapha Mai Nasara Ƙofar Nasarawa. Wannan shine ango Mustapha Mai Nasara Ƙofar Nasarawa. Kamar yadda kuke gani, ango ya hau dokinsa a halin yanzu tare da abokansa suna kikkintsa shi domin zagayawa hawan angwancin bikin. Ana ta kintsa shi, ana ta masa guda, kaɗe-kaɗe da raye da kuma murna. Suke ta murna akan dawakai, inda makaɗa suke nuna gwaninta su ta hanyar salon kiɗa daban-daban a ƙofar gidan su angon, inda ƙofar gidan su angon ya kasance ba masaka tsinke saboda yawan al'umma, 'yan kallo ana ta rawa tare da yin nishaɗi. Kamar yadda kuke gani, ga ango nan ya taho a kan doki a wannan lokaci domin shiga cikin ƙwaryar birnin Kano akan doki da shi da abokansa, akan doki da shi da mahaya.
Da makaɗa da dai sauran masoya manya da yara domin rufa masa baya a sakamakon nuna murna gami da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nufe shi da yin auren a wannan rana ta Lahadi 11 ga watan 8 na shekarar 2024, wadda ta yi daidai da 6 ga watan Safar shekarar 2446. To masu kallon mu da sauraron mu, ango ne yake wucewa a halin yanzu kamar da kuke gani, inda ake masa jinjina, shi ma yana miƙa gaisuwa domin taya shi murna. Haka zalika nan ma angon ne ke wucewa a daidai makarantar Shekara kusa da gidan Nagoda, inda suke tafiya cikin ƙasaita gami da kamala da kuma nuna isa, amma ta hanyar farin ciki. Cikin tafiyar sa ke da wuya suka gamu da ɗan sarkin Kano, inda hawa kuma suka gamu a daidai wannan lokaci. Gamuwar kenan da muke nuna muku, inda shi ma ya kai gaisuwa suka gaisa, inda kowane ayarin mahaya dawakai suka yi gaba da irin uzurinsu kamar yadda kuke gani. Nan kuma wucewarsa ne a daidai gadar kasuwar Rimi, inda nan ma ake ta gaisuwa gami da miƙa jinjina cikin murna da farin ciki. Haka zalika a wannan ma da kuke gani wucewarsa ne ta gidan Shatima gefe da masallacin Juma'a. Baya ga wannan sai wucewarsa daga gefen katangar gidan sarki ta gefen unguwar Kabara har zuwa kwanar 'yan dusa, a inda igaman ayari da wa'incan mahaya dokuna na yayin sarki a daidai wannan lokaci, inda jama'a suke ta nuna farin cikinsu gami da nishaɗi, inda suka haɗa a kwalli. To masu kallon mai sauraron mu, wannan dawowa ce da kuke gani inda ango ya ƙaraso ya dawo daga wannan zagaye zuwa gida. Al'umma suka yi da fifi suna nuna farin ciki gami da nuna murna har ango ya iso gida, inda ya sauka daga kan doki aka raka shi zuwa cikin gidansu. Ana ta murna gami da nishaɗi, ana ta kaɗe-kaɗe gami da rairaye don nuna murna. Duka-duka a nan muka ƙarshen wannan shiri na hawan angwancin Musa Mustapha Mai Nasara Ƙofar Nasarawa, wanda ya gudana a ranar Lahadi 6 ga watan Safar shekarar 1446, wanda i daidai da 11 ga watan 8 na shekarar 2024, daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle. A madadin kafatanin abokan aiki, ni da na shirya shirin na gabatar, Labaran Isa Sharaɗa, sai wanda ɗaukar mana hoto Yusuf Labaran Isa Sharaɗa. Ga mai neman a masa irin wannan shiri zai iya neman mu a tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwa al'umma, a Kanon Dabo, a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki, jikin filin Mahaha, kusa da gidan Malam Aminu Kano, ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa, ko tuntuɓi lambar waya 09029495060, ko kuma lambar mu ta WhatsApp 09012549326.